Uzuri, za mu zauna lafiya da kowa. Tunda ni ban isa, ban cika 10 ba, kuma ba ku cika 10 ba. Ba mijin da yake 10, ba matar da take 10. In dai muna kallon wannan, to da ikon Allah za mu zauna lafiya. Mun gane wannan? Da ikon Allah za mu zauna lafiya. Abin da ya biyo baya shine sanin manufar auren. Sanin manufar auren. Ana sanin manufar aure ne ma both side. Ma both side. Kai a matsayinka na ɗa namiji da Allah ya ɗauki ragamar amananta ya baka, me hakkinka? Wannan matan me hakkinka a wurinta, me hakkinta a wurinka? Wannan abin da ya kamata mu duba. Za ka ciyar da ita daga halal, za ka shayar da ita daga halal, za ka mata sutura na halal, za ka nema mata ilimin addini. Ko da an nema mata ilimi a gidansu, ba za ka bar ta ba, dole ka ɗora ta akan ilimi. Ko ka karantar da ita, ko ka ta je makaranta neman ilimi, ko a nemo masu karantarwa su karantar da ita. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa ɗalibul ilmi faridatun ala kulli muslim wal muslimati. Neman ilimi farilla ne akan dukkan musulmi namiji da mace. Bai gaya mana cewa namiji kaɗai ko mace ba. Yana daga cikin hakkin aure a nema wa mata ilimin addini, saboda ita tana daga cikin wanda za su karanta da 'ya'yanka. Ba a so mata jahila, matar da bata san me take yi ba. Cikin abin da ya kamata kuma a sani, mace a gidan aure dole ta sani shi ne wa ashiruhunna bil ma'ruf. Wannan wa ashiruhunna bil ma'ruf, both side, maza da mata duka. A'a, zaki kyautata masa. Waye babba a gida? Kowane gida dole akwai babba. Kowane gida dole akwai babba. Daga gidan mahaifinki shine shugaban gida. Kin dawo gidan aure shine babba. Ya kama mutuncin kansa, ki kama mutuncin kanki. Yaya? Dole sai kin san hakkin aure, ya san hakkin aure. Idan duka both side ba a san dangin hakkin aure ba, shine za a zo kullum kana mita, kana ƙananan magana. Ka manta cewa kai ɗan adam ne, ita ma 'yar adam ne. Menene amananta a wurin? Dole ka sani. Duk duniya ba ta da inda za ta je ta kwanta, ta kwantar da hankalinta sai a jikinka. Kai namiji yana da ikon auren mata huɗu, Allah ne ya bashi. Fankihu ma ɗaliban lakum minan nisa, Allah ya ce masna wa sulasa wa ruba. Ya ce fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum zalika adna alla ta'ulu. Inji Allah yana cewa maza ku auren mataye wanda suka fi muku soyuwa a rai. Amma auren fa ba wai kawai fara shi ake ayi auren ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ma'ashar shabab da man istada minkum alba'ata, ya ce falyatazawwaj. Ya ku taron samari, ga wanda ya samu iko a cikin ku ya aure. Sai ya zo ga wannan aya, wanda zai yi auren sai wanda yake da ikon wurin zama, ciyarwa, shayarwa, suturatarwa, da ba za a takura ba a his level, sai ya aure biyu. Idan biyu ɗin kuma ya tabbatar da biyu ɗin ya zama masa farilla, ya san kanshi wane ne shi. Biyu, uku, huɗu, in ya ji tsoron tsaye da adalci, auren mace guda ɗaya. Wannan kenan. Ba auren za ka yi ba idan za ka aure don ka wulaƙanta ta ba. Inda ake aure don a wulaƙanta wani, ba a yin wannan. Idan za ka yi aure, ita kuma ba inda za ta je duk duniya ba ta san wani miji ba sai kai. Da kai kaɗan nan take neman aljanna, take neman nutsuwa. Dole sai an yi considering wannan. Idan yau mun zauna muna duba wayannan abubuwan, auren mu ba zai riƙa mutuwa ba. Za mu san cewa aure ibada ne, kuma shi muke bi saboda mu samu aljanna. Kowa kuma zai tsaya a gaban Allah subhanahu wataala. Idan ana tuna wannan, da ikon Allah kowa zai zauna lafiya a gidan auratayyar. Idan muka ce yau za ka je a matsayinka na ɗa namiji, kai an baka iko ka samu biyu, uku, huɗu, ita ba inda za ta je, ka dawo bayan isha'i, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan isha'i a dawo gida, a natsa a gida. Kai baka dawo ba, ka dawo ƙarfe 10 dare, 11 dare, 12 dare. Wani namijin ba zai dawo gida ba sai ƙarfe 1 dare. Idan ya dawo ƙarfe 1 dare kuma, batta da ƴanci, batta da iko, batta da time. Idan ya kai magana ya ce rayuwarsa ne, wannan matsala ce, domin ita ma tana da hakki a wannan ɗin, tana da hakki a wannan gidan a haka ita ma, domin duk duniya ba inda za ta je ta displaying aurenta sai a wannan wurin. Wannan shine abin da ya sa mu gane idan za a yi auren, idan namiji ya san matsayinsa, macen ta san matsayinta, za ta masa ladabi da biyayya, za ta masa kwalliya, za ta tsare amanan kanta, amanan dukiyarta da amanan danginta da 'ya'yansa da aka bata. Misali, muna ganewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkan mu nan makiyaya ne, kuma za a tsaye da mu a tambaye mu game da abin da aka ba mu kiwo. Idan har za ta tsaya ta duba wannan, ta san cewa maganan da take yi da wanda za ta siya a kaya a kasuwa ba maganan da za ta yi wa mijinta ba. In za ta zo ta sani cewa kwalliyar da za ta fita da shi a waje ba kwalliyar mijinta ba ne, wannan wani ibada ne na daban wanda za ta masa, shi ma kuma ya sani yana appreciating.
Majority abin da yake faruwa yanzu a society shine mata suna complain. Complain din shine maza ba su appreciating. Bai san a kawo mishi abinci ya ce Allah ya miki albarka ba. Bai san ta yi kitso ya ce kai, kitson ki yayi kyau, Allah Ubangiji ya ƙara miki daraja, ya ƙara miki gashi mai lafiya, kitson nan yayi kyau. Maza ba su iya wannan ba. Zai ɗauko misali ya kama hanya ya dawo, za ta yi godiya yana fisga. Misali, ire-iren wayannan abubuwan. Wata rana Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, ya samu matsala da matarsa a cikin gida. Ya samu matsala da matarsa a cikin gida. Wani ya zo ya kawo ƙara, yana zuwa sai ya ji Sayyidina Umar suna ta kai komo da matarsa, ana ta magana, ana ta magana da matar. Shikenan sai ya juya ya tafi. Da ya juya ya tafi, sai Sayyidina Umar ya fito ya ce masa, "Malam, ina wanda ya zo nema na?" Aka ce gashi ya tafi. "Ka zo nema na kuma ya ka tafi?" Sai ya ce, "Abin da na zo da shi shine na ji kai ma kana fama da shi a gidanka." Sai ya ce, "Eh, dole in yi haƙuri da ita, saboda ko ba komi ta raba ni da zina, ko ba komai tana dafa min abinci, tana kula da 'ya'yana, tana kula da gidana, tana kula da dangina." Sai ya faɗa qualities ɗinta wanda dole shi ma ya yi haƙuri da ita. Wannan shine, in za mu kasance masu haƙuri a rayuwa, to za mu zauna da kowa lafiya. Sai ki ga auren ana koyi da gidan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma ana alfahari da wannan auren. Sannan mutunta baƙi da dangi. Cikin abin da muke yi, idan mace tana fushi da miji, in mace ta yi faɗa da mijinta, sai ki ga ta ɗauko fushin ta sa wa duk wani baƙo da zai zo, duk wani danginsa da zai, sai an gane ba su da lafiya a gidan. Wani lokacin za a samu, in an samu matsala, shi miji bai san sirri da zai mata a gaban kowaye, zai zage ta, zai zage ta, ya zage iyayenta, bai tuna cewa iyayenta ne suka ɗauke ta suka bashi ba. Ita ma kuma ta mayar masa da magana ba daidai ba. Duk unguwa idan suna faɗa, makota kowa ya san suna faɗa, ba su da kima, ba su da daraja. Aure sirri ne. Duk da matsala da muke samu a gidan dajin auratayya, ba a san a gidan auren ka fitar da sirri. Shi yasa akwai iyaka tsakanin iyaye da 'ya'yansu idan an yi aure. Ba komi ake fita a faɗa ba, saboda aure sirri ne. Allah ya ce hunna libasun lakum wa antum libasun lakunna. Matan sutura ne wa mazan, mazan ma sutura ne wa matan. Saboda haka dole a zamanto ana rufa wa juna asiri, ba wai kawai a fito, musamman na waya. Yanzu an samu social media. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana mu nema tsari da addu'a da bakin mutum da kuma idanu. Amma yanzu saboda tsabaragen ba mu san faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, muna bin biye-biye na social media, duk asirin ma social media. Bloggers ba su da daga cikin wanda za su tsaya a aurenki, ba su nan. Gwara mu sani waye ne suke da hakki a aurenki. Waliyai da wakilai su suke da hakki a aurenki. In an samu matsala a auratayya, wurinsa ake komawa a solve the problem. Ba ki ɗebo problem ɗinki ki kawo social media a bawa wasu bloggers da baki san tarbiyyarsu ba, baki san ya suke ba. Bai zama sirri ba gaskiya. Kina da dangi, akwai malamai, yadda za a zauna a warware miki akan Allah ya ce, ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Wannan shine. Sannan abin da ya biyo shine mace da miji su iya magana. Iya magana, iya magana, akwai sirri a cikin magana. Akwai sirri a cikin magana. Muna ganewa? Maganan nan akwai sirri. Idan har kika iya ba da haƙuri a rayuwarki, an kin yi laifi, ke ce ko ba ke bace, ke ce karama, ki koyi ba da haƙuri. Idan kika iya ba da haƙuri, kika mai da kanki ƙasa, to daga nan za ki iya solve ɗin problem ɗin gidanki. Wata baiwar Allah a magabata za a aurar da ‘yarta. Farkon abin da ta gaya wa ‘yar shine, ki sa mijinki, ke ki zama bawa wa mijinki. Sorry, ki zama baiwa wa mijinki. Ki zama baiwa wa mijinki. In kika zama baiwa wa mijinki, zai zame miki bawa. In kika zama baiwa wa mijinki, to zai zame miki bawa. Me ake nufi? Haƙuri, juriya, iya magana, abubuwa da dama dole sai kin koya kin iya. Idan kika ce wata rana ya ɗebo zafin kai, shi yasa Turawa suke cewa we have a home, at the same time we have a house. Some couples have a house while some have a home. Wasu gida suke da shi, kangon gida, wasu kuma wurin nutsuwa suke da shi a gidansu. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce litaskunu ilayya. Ita mace nutsuwa ake samu a jikinta. Matukar ka aure macen da baka samu nutsuwa da ita ba, to baka yi aure ba. Yaya ake samun nutsuwa a wurin mace?
Sai ka ɗebo hanyar nutsuwan, sai a samu nutsuwa. Misali, abinda Allah ya ɗora wa namiji, na inda Allah ya ɗora mishi ciyarwa, shayarwa, suturantarwa, neman ilimi, nutsuwa, mu'amala and what have you. Idan ya tara wannan, ita kuma tana ganin shi a wanda aka ba ta shi amana, za ki ga tana mutunta shi, tana mutunta shi. Sa'an nan mijin da yake so matarsa ta shiga aljanna, ko da yaushe idan ya dawo zai dinga tambayan ta ne, kin yi ibada, kin yi sallah, kin yi kaza? Baya gajiya, baya gajiya. Annabi aka gaya wa, wa'amur ahlaka bis salat wastabir alaiha, inji Allah. Wa'amur ahlaka bis salat ce wastabir alaiha, ka umarci iyalan gidanka da sallah kuma kai haƙuri akan haka. Ba cewa yau ta yi, gobe tana bacci, ni na gaji tunda ba ta ji, na gaji. Ba haka aka ɗora maka ba. An ɗora maka ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a aure maza masu wayannan qualities ɗin guda biyu, mai addini da mai ɗabi'a, mai addini da mai ɗabi'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ba ɗaura aure akan wannan rukunai guda biyu ba, za a ja cuta babba da fasadi a doron ƙasa. Wannan yana nuna mana cewa idan aka zo aka samu matarka ba ta sallah, definitely kana da matsala. So ya zama hakki ne wa miji ya sa ta a gaba, ya sa 'ya'yan da ta haifa a gaba, don ya tsiratar da danginsa da iyalansa daga jahannama. Sannan abu na biyu shine mace ta zamanto ta iya girki. Namiji abu biyu ake kama shi a rayuwa. Duk wanda ya san wannan to ya huta. Gaskiya su to ka zo kawai ayi addu'a, gaskiya tashi Allah. Surutun ya yawa, surutun ya yawa, ba a jin komai. Cikin abin da ake iya kama mazajenmu a office, a wurin sana'a, a flight, a ko'ina inda ake kama mazajenmu shine a abinci. Wallahi ko mun ƙi ko mun so, ciki ɗaya daga cikin yadda namiji yake iya kauce hanya shine abinci. Idan mijinki zai iya samun nutsuwa a girkinki a gida, to kin ci jarabawa mai girma. Wallahi kin ci jarabawa mai girma. Shi yasa it is important mace ta iya girki. Yana daga cikin abin da nake ganin laifin wasu mata, musamman na zamanin nan, musamman 'yan boko. Sai ki ji wai tambaya ake, wani irin wulaƙantaccen tambaya, wai cewa ake yi, ina ne aka faɗa aka ce mace wai ta dafa wa miji abinci? Ya mace tana faɗa haka, kin san ɗungurman jahila ce wallahi. Duk macen da za ta yi wannan tambayan, ta buɗe baki ta ce a ina ne aka ce wai mace ta dafa wa miji abinci, kin san jahila ce ƙarara, saboda ba Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a rayuwarta. In ba jahila ba ne, mu koma gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu koma gidan yar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Nana Fatima, Allah ya ƙara mata yadda, ita ce shugaban matan aljanna, shugaban matan aljanna. Nana Fatima, Allah ya ƙara mata yadda, don aikin gidan aure, babu inji, babu wuta, babu titi, babu komai, babu tailors, da hannunsu suke ɗinki, su yi niƙa da hannu, su yi daka da hannu. Hannunta, ‘yar shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam, hannunta sai da ya kanta, hannunta sai da ya ciwo ya yi kanta. Mijinta Sayyidina Ali ya ji tausayinta, ya ce mata ta je gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ta roƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun dawo daga yaƙi, a ba ta baiwa wanda za ta riƙa taya ta aiki. Ta tafi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata ta koma, yana zuwa, zai zo. Ya zo ya same su, ya raba tsakaninsu da Sayyidina Ali da ita, ya zauna a tsakiya, ya ce, ashe barin gaya miki abin da ya fi ‘yar aiki a gidanki ba? Sai ya ce mata, ki dinga cewa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, ya fi a baki ‘yar aiki. To idan za a ce wa ‘yar Annabi sallallahu alaihi wasallam haka, ke kuma kin ci abinci ba za ki dafa ba, to yaya kenan? Yaya kenan? So ya kamata, problem ɗin mu a arewa shine ba mu da counseling classes ko counseling schools da ya kamata a yi wa ma'aurata kafin su yi aure. Muna auren ne a jahilci, muna auren ne a ka, ba mu san darajar mazan ba, ba mu san darajar iyayen mazan ba, ba mu san darajar namu iyayen ba, ba mu san me muke nema a auren ba. Amma yaushe mace za ki fito kina tambaya wai ina ne aka ce wai a dafa wa namiji abinci? A wallahi in kika yi haka baki ma san inda kika dosa ba. Wannan kenan. Sannan akwai kuma ki zamanto mai tausayi.
Mai tausayi, shi ma miji ya zama mai tausayi. Ana tausayin juna ne a aure. Shi yasa aka ce a nemo masu addini. Addinin ne zai sa a ji tausayin juna, sannan a zamanto masu juriya, masu haƙuri. Fushi yana daga cikin sila na sanya mutane a cikin masifa da bala'i. Fushi yana da cikin abin da shaidan yake amfani da shi ya destroying aurarraki da yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa laisa shadidu bisur'a, innamal shadidu alladhi yamliku nafsahu inda ghadab. Ba jarumta ba ne ɗaukan fansa, jarumta shine wanda ya mallaki hankalinsa a lokacin da ransa ya ɓaci. Ko mace ko namiji, that applies to all. Sannan Allah subhanahu wata'ala yana cewa wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ardi uiddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghaiza wal afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Allah yana cewa ku yi rige-rige, ku yi gaggawa zuwa ga wata gafara. Wannan gafaran da ake ba ko zuwa ga wata aljanna. Wannan aljannan ko wannan gafaran ta yi kamar sararin sammai da ƙasai, amma suwa ake ba? Sai Allah ya ce na farko ana bawa masu taƙawa, wanda suke tsoron Allah, masu taƙawa ake ba. Abu na biyu, ana ba masu ciyarwa cikin tsanani da sauƙi. Abu na uku, ana bawa masu haɗiye fushi, masu yafiya su ma ana ba su. Allah ya ce wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Ba daidai ba ne. Ni Juwairiya ina son Allah ya yafe mu, kuma dukkan mu nan muna son Allah ya yafe mana. In ko muna son Allah ya yafe mana, sai mun zama masu yafiya. Duk abin da zaki riƙe a zuciyanki, ƙarshe zai zama miki ciwo ne, zai zama miki masifa. Haka shi ma kuma shedan yana amfani ne da wannan lokutan ya bi jinin mutane, ya destroy din, saboda yana da gaba da sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Muna gane wannan? Saboda haka fushi yana daga cikin abin da yake sa a yi saki. Allah subhanahu wataala ya gaya mana idan an samu matsala tsakanin miji da mata, farko abin da ake yi shine menene? A yi mata nasiha, a ja mata Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan ta ƙi ji, ka ƙaurace mata. Ƙauracewan kuma idan kana da addini ka san me kake yi, ba cewa aka yi kamar ɗakin ba fa. A'a. Idan ka bar ɗakin ai ba zafi, ba za ta ji zafi ba. Kana gadon ka juya baya, kana gadon ka juya baya fi ciwo. Haka Allah ya ce a gadon ka juya baya. Na uku, sai a dake ta. Wannan ya gaya mana mata iri-iri ne. Dalilin da aka kawo waɗannan abubuwa guda uku shine mata daban-daban muke. Wata mata in ka ce mata Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta yadda. Yanzu a nan hall ɗin misali, tuntuni MC yake cewa don Allah ku shiru, don Allah ku shiru. Akwai wanda wallahi sun san Allah sun yi shiru, amma akwai wanda idan zaki kwana kina ce mata don Allah, wallahi bata san Allah ba, ba za ta yi shiru ba. Duk yadda kika yi da ita kika ce mata don, wallahi bata san Allah ba, ba za ta yi shiru ba. Amma wata kina cewa don Allah, wata ba za ki ma ce mata don Allah ba, saboda ta san ana ce Allah ya ce, sai halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, za ta kama bakinta ta yi shiru. Amma wata ba abin da ya kawo ta ba kenan. A'a, ta zo ne ta nuna kwalliya, ta zo ne ta yi iya yi, ta zo ne kawai ta ɓata wuri ta tafi. To haka ko mata a aure haka suke. Wata mata idan an ƙaurace mata a gado ya fi mata ciwo, tuntuni za ta dawo taitayinta, za ta shiga taitayinta ta dawo. Wata mata ko duk wannan ba zai ja hankalinta ta dawo daidai ba, sai ta ji bulala a jiki wallahi. Akwai matar da duk yadda za ka yi, duk ɓacin ranka, ba za ka taɓa taɓa ta wallahi, saboda ba ka magana tana mayarwa. Tana da wannan menene, tana shi humble, tana da mutunci, tana da kima, tana da daraja. Babu yadda za a yi kana magana tana mayarwa, ba za ta mayar ba. Muna ganewa? So wa'annan abu ba wai kawai rana ɗaya mace ta yi laifi ba, haka ayan Allah ya zo ba. Idan mace kawai ta maka laifi kawai sai kenan sai ka tashi kawai ka bar ɗaki ka tattara kayanka, ba haka aka ce ba. Allah raba shi ya gida uku. In ta maka laifi, laifi ya kai, ja ta tukunna ka mata nasiha. Shi yasa ake neman mai addini. Idan kin aure miji mara addini bai san wannan ba. Wani kawai kina masa laifi ma zai danna sigari ko ya danna wiwi ne, bai san wannan ba. Ya kamata mu gane wannan. Sannan mun yi maganar godiya, both side, maza da mata duk su zama so masu godiya. Sannan sanin su waye abokananka a matsayinka na ɗa namiji, su waye abokananka, ke ma su waye ƙawayenki. Wannan dole sai an tantance su waye abokananka, su waye ƙawayenki, dole sai an tantance.
Kuma yana daga hurumin ɗa namiji, shine wanda yake yawan fita waje, ya ji tsoron Allah, ya tantance miki ƙawaye na gari, wanda za su baki shawarwari na gari, wanda za su tsare mutuncin matarka da kimar matarka da darajar matarka. Kai ma kuma haka, ba za ka bi abokanai da za su zubar mata da mutunci da kima da daraja ba, domin amanan Allah aka ɗauka aka baka. Abokanai da ƙawaye suna daga cikin wanda za su sa mutum ya shiga aljanna wallahi. So shi yasa ake so a nemi abokanai na gari da ƙawaye na gari, domin suna daga cikin wanda za su yi ceto ranar gobe kiyama. Allah zai ba su ceto. Kina zuwa masallaci, kana zuwa masallaci da abokinka, kuna aikin alkhairi, wataƙila saboda wani dalili ba a gan shi ba ka shiga aljanna. Na? Bai gan shi ba ya shiga aljanna, amma bai ga abokin ba, ko ta shiga ba ta ga ƙawar ba. Muna ganewa? Wannan ƙawar za ta iya roƙon Allah subhanahu wataala a kawo ƙawarta. Muna gane wannan? Sannan akwai tsafta. In aka ce tsafta, kar ki ɗauka wai tsafta ana maganar tsaftan waje. In an ambaci tsafta a gidan aure, ana maganar tsafta tun daga tsaftan imani. Tsaftan imani, idan kina da tsaftan imani ba za ki iya ɗaukan wuƙa ki kashe mijinki ba wallahi. In kina da tsaftan imani ba za ki iya ɗaukan magani ki cire gashin hammata, ki ɗauki haila ki yi magani ki sawa mijinki ba. Wallahi in kina da tsaftan imani ba za ki iya wannan ba. Idan kina da tsaftan imani ba za ki iya zina da aurenki ba. In kina da tsaftan imani ba za ki iya yin abin da za a yi tir da ke ba. Haka shi ma namiji. Tsafta da ake cewa tsafta ba wai kawai ki wanka ki sa sutura ki fita ba ne, a'a, ba fa shine tsafta ba. Tsafta ana fara tsafta daga imani ne. Tsaftan da zai kai ki aljanna, tsafta irin na musulunci, tsafta irin na gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, tsafta irin na magabata. Wannan tsaftan shi yake taimake ki samu ki tsira daga duniya har kiyama. Amma idan tsaftan ki zai zo an gan ki fes fes a waje, ga sutura, ga taku, ga mota, ga komi, amma babu tsoron Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, matsala ce. So dole mu gyara wannan. Mun samu minti 30. Mun gane wannan? Sannan ki zamanto mai tsaftan wuri. Mijinki ƙarfe nawa yake cin abinci, ƙarfe nawa zai je aiki? Kulli yaumin mu mata mun ce muna da kishi. A takbir! A takbir! Wayanda suke son su ji wannan faɗakarwar, ina roƙon ku don Allah ku yafe mun. Da wanda suke so su ji da ku nake yi, ku yi haƙuri ku yafe mun. Ba za mu iya ci gaba ba saboda surutun ya yi yawa. Hall ɗin nan yana da echo. Na yi ƙoƙari, na yi ƙoƙari, abin ya gagara. Gaskiyan al'amari, wayanda suke ji don Allah ku yi haƙuri. Ina neman alfarma ku yi haƙuri ku yafe ni. Amma dai gaskiya al'amari dole a mu tsaya. Kun ga abin da yake faruwa a baya, ku ga baya. Ya yi wani iri yayi. Sallu ala nabiyil karim. Sallu ala nabiyil karim. Za mu yi salati wa fiye halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko shi salatin ma ba dama. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Surutun ya yawa wallahi, ni ba zan iya. Haƙuri.